Ziyara, ya sake zuwa haji, gwamna ya bashi gida Amana City.
Kira DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner of police, vigilante gaba ɗaya.
Wannan bidiyon naka ne, ya kai mai kallo da saurare. A cikin wannan bidiyo akwai abubuwan tausayi da na baƙin ciki, sannan akwai abun farin ciki a ciki, yadda amare da angwaye wanda gwamnan jihar Kano ya yi na auren zawarawa a wannan sati suka kasance ciki, har da bawan Allah nan na unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda wasu bayin Allah suka je suka yi masu kisan gilla a cikin gidansu. To shi ma gwamna ya aurar da shi a wannan sati. To wannan kenan. A ciki fa mun tsakuro muku da abin da zai sa ku nishaɗi, sannan ya sa ku farin ciki, inda sarkin yaƙin ƙasar Hausa, wanda ya sa wa kansa a halin yanzu, amma a da ana kiransa da sarkin ƙaryar ƙasar Hausa, yake jawabi, inda ya ce a fiye sakan immediately ya kira custom, ya kira DSS, ya kira immigration, duka shi kaɗai, kamar yadda sarkin yaƙin ƙaryar ƙasar Hausa yake faɗa. To ita ma 'yar gwagwarmayan nan Timako, wato ta halarci wajen, har ma take jawabi, take godiya ga mai girma gwamna. Duka za ku kalla a cikin wannan bidiyoyi da za mu sa muku, wanda za ku yi mana fatan alkhairi da wasu da su angwayan. Sannan a ƙarshe muna so ku danna subscribing, kuma danna alamar kararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. To fa ma ba wani iya haka bidiyon ya tsaya ba, domin akwai jawaban manya-manyan malamai da manya-manyan baƙi da suka halarci wajen. Shi ma za mu so ku bayyana mana ra'ayinku a kai, ku faɗi albarkacin bakinku. Kai, a gefe guda ma mun tsakuro muku har da tattaunawar da aka yi shi da bawan Allah nan da aka kashe masa iyalinsa a Ciranci, har ma yake cewa ya fawwala Allah, komai ya Allah ne ya nufa, kuma haka Allah ya so. Amma a yau yana nuna farin cikinsa da murna bisa wannan auren gata da aka yi masa. To muna so ku yi addu'a ga mamatan, su ma Allah kai rahama gare su. Sannan a gefe guda za ku ga yadda amare da angwaye suke cikin murna da farin ciki. Za mu so kawai ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Wannan maganganu da muke muku muna yi ne domin mu ƙara muku ƙwarin gwiwa da kuma armashi a cikin kallon da za ku yi a cikin wannan tasha ta 24 Multimedia. Sannan kar ku manta a danna subscribing, a danna alamar ƙararrawa, kuma a kalla tun daga farko har ƙarshe. To ga abin da yake faruwa a wajen auren kawai, bara mu bar ku da su.
Ya sake zuwa haji, gwamna ya bashi gida Amana City. Sannan kuma wannan yarinya ta ce shi kuma shi take so, kuma aka je aka tabbatar da su, aka yi masa aure. Muna godiya. Sannan kwamando
Suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe yake. Tana ihu, "Kar ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya, sai ta ce, "Kunji aljanu suna faɗa." Kaga mace ba za ta ɗauki magana yara serious ba. Masu fenti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana, "Wayyo Allah, Umar, kar ku kashe mu, Umar zan ma bayani." Sai suka zagayo baya, sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu ɓarawo, wallahi ihu ɓarawo na farko, ihu ɓarawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu sun gan mu.
To amma aka yi aka basu suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Sun ce shigan mata suke so.
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne. Da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kirawo DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner of police, vigilante gaba ɗaya, da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Wajen gurin nan minti 5, 12 da minti 5, gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama. To gaya mun ta inda suka fita. Ƙarfe nawa aka zo aka ɗauki guda ɗayan? Su kuma ina aka kama su?
Duk a gabana aka tisa su. Kawai abin da aka yi, an yi taku, jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun mana abin da muke so. So da mun Nasiru Zango da muka waya da shi, abin da ya fara ce mun, dan Allah mutanen nan a riƙe su, ka a kashe su. Yara sun tunzura, sun ce wallahi sai sun kashe. To an kashe su, ta ina za a samu information? Sai Nasiru ya ce ana zargi an ji an yi a Tudun Yola, an yi a Gandu, an yi a Gaida, gashi an zo an muku da sheka. Ya ce in aka riƙe su za a samu information. To ka ji dalili. Ma'aikata suka yi aiki cikin intelligent, amma gaba ɗayan mu wallahi tallahi dukkan mu haɗe a zahar, la'asar, magariba, isha muka, ba wanda ya yi sallah, ba wanda ya samu ya ci abinci. In ka kalle su duk gasu nan neighborhood. Amma na ji ma a media wasu suna wai ina makota, ina makota. Wallahi 10 seconds, sakan 10, sakan 10.
To, ya gaya musu abu.
Cikin gidaje sababbi da aka samar 500,000 a jiya, idan kowane gida, ok, sorry, idan kowane gida cikin gidaje 500,000 da aka samar a Kano a jiya za su haifa mana 'ya'ya masu albarka guda biyar biyar. Muna da gidaje, sai kai multiplying 500,000 ɗin nan sau biyar misali, da yake ba lissafi na karantawa na, za a samar da yara a Kano sababbi waɗanda in kai multiplying families a 100 and 1,500 families su producing children yara biyar biyar. To kaga abinda ajujuwan da ake buƙata a gina, malaman da za a yi wa training a su zama suna da National Certificate of Education, za su koya musu karatu tun daga primary, aramomi yan uwana da za a tsamo waɗanda za su biya musu Alkur'ani su haddace, wanda shine ma muhimmi. Sannan malaman ilimin addini, shin wace hanya za mu bi waɗannan iyalan su zama daban daga waɗanda ake koka 'ya'yansu a baya? Wace hanya za mu bi? Shine focus ɗin gwamna na farko ya zama ya za mu bi mu samar da wasu iyalai sababbi a Kano guda 500,000 da ba mai shan ƙwaya a cikin 'ya'yansu gaba ɗaya, ba wanda zai fanɗare. Ya za mu yi ko sun yi karatun boko sun gama, ba zo su yi yawo da kwalaye suna neman aiki, da Allah ɗauke ni aiki, ba samu ba? Sai mun sake reviewing curriculum. Dole certificate ɗin primary kar ya zama kawai certificate ne na zuwa secondary, sai ya zama certificate ɗin primary ma zama productive certificate, certificate ne wanda yana iya samar da mutum ya goge da wata aiki yana yaro, kamar yadda 'yan China suke yi. Ba su daban da mu. Allah da 'yan China shi ya yi mu. Ba mu da hujja mu ci gaba da zama lazy kamar yadda muke. Su suna productive, mu muna
Rana ta ranar auren gata. Gashi duk na ga kun sha uniform. A matsayin ki na woman leader, me zaki ce?
To, da farko babu abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina yin wannan hamdala ne bisa ni'ima da Ubangiji ya mana a jihar Kano. Da samun haziki, fasihi, mutumin kirki, babanmu mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ko kuma insha Allah. Babu abin da zamu ce sai dai alhamdulillah. Yau shine rana ta biyu, karo na biyu kenan da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf daga hawan shi wannan tenuwa ta 2023 to 2027 yake aurar da zawarawa. Wancan karan an aurar da zawarawa mutum a amare da angwaye su 3,000 da wani abu. A yau ranar 8 ga watan 8 shekara ta 2026, still mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yana ƙara aurar da mutum 3,000, amare 1,500, angwaye 1,500. Duk jama'an nan da kike gani iyalan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Duk ga su nan, kuma 'yan ƙungiyar gida gida TikTokers. 'Yan ƙungiyar gida gida TikTokers gaba ɗayan mu mun shirya ne, mun fito kwanmu da karkwatar mu domin taya 'yan uwa da aka yi wa aure farin ciki, wanda mu ma a cikin ƙungiyar mu akwai waɗanda aka aurar. Shi sa muka fito muke nuna farin cikin mu 100%. Babu abin da zamu ce sai dai mu ce Abba 4 plus 4. Ubangiji Allah ya maimaita masa kujerarsa. Ni kuma ina ƙara yin gargaɗi da jan kunne ga amare da angwayen da aka yi wa auren nan. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, su yi ƙoƙari su zauna lafiya. Su yi ƙoƙari su zauna lafiya, su yi ƙoƙari su kyautata wa kansu. Yadda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya wannan ƙoƙari na wannan abu, su yi ƙoƙari su zauna lafiya, su gaba da yawa jihar Kano addu'a, su gaba da yawa mai girma gwamnan jihar Kano addu'a, domin addu'ar ango da amarya a bar amsawa ce a gurin Allah subhanahu wata'ala.
Masha Allah, na ji daɗi, wannan kaya yayi kyau. Na so a ce ni ma da ni a ciki, amma tun da kin sa gaban na sa ni.
Insha Allah ke ma za a baki wannan atamfa.
Kuma to ina godiya. Na ga da Tafiya kike yi sai in dinga ganin mata. Mata
Idan kana jin daɗin shirye-shiryenmu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu.